Assalamu alaikum, baba.
Ya.
Kwana biyu.
Wallahi no.
Na ganka ka duƙufa tun ɗazu, ya me kake ne haka?
Wallahi WhatsApp ɗina ne, ka gane, ba na amfani da GB. Akwai wasu status da nake so sun burge ni, an fitar da wanka a story da wata hanya. Ina son da sauke story ne, sannan kuma gashi yana ɗan kakkame mun haka. Abubuwa dai sai a hankali WhatsApp ɗin. Na rasa me matsalar dai.
To, kai akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata kana amfani da su, musamman wanda ya shafi ɓangaren WhatsApp. Yanzu akwai wani application in na baka shi zaka ji daɗin sa sosai da sosai. Kaga zai goge maka duk wasu files da suke irin samun matsala a WhatsApp. Za ga WhatsApp ɗinka wani lokacin yana kamewa ko kuma WhatsApp ɗin naka baya sauri. To abubuwa ne a groups an turo, an yi abubuwa da yawa. To wannan application ɗin da zan baka zai taimaka maka yadda za ka goge komai cikin sauƙi. Sannan misali idan kana so ka ɗauko story ko kuma kana so ka yi story irin mai kana da bidiyo dogo, domin ka san wani lokacin in kai story za ga can yayi gefe na ɗayan, yayi na biyu, na uku haka in na bidiyo ne. To wannan zai seta ma kai, zai ma abubuwa da yawa wanda kai application ɗin ne na ɗaya ina amfani da shi.
Wallahi.
To bari ne nuna ma shi, na tabbata idan ka
To ni ban san da wannan application ɗin ba, da ban sa yi WhatsApp ɗina yana ta kamewa ba, kuma ina ta san da soke ba na san amfani da GB, ka san hacking waye GB nan bai yi ba wallahi.
Na shi kuna ga application, ni ma ku bani application nan gane shi, ni ma WhatsApp na yana bani wahala sosai.
A kai ma yana baka matsala?
Ka gane, dukan ku karku damu, ku jira ni, yanzu zan mana bayani akan wannan application din. Na tabbata da kai tsaye za ku je ku ɗauko shi ku fara amfani da shi, domin na san zai taimake ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar amfani domin kowa zai ji daɗin shi, domin wannan bidiyon ya shafi WhatsApp ne. Domin a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka na ganin sako ko da an goge shi, ko da mutum ya goge shi zaka iya ganin shi, da sauran wasu sirrika wanda ya kamata ka sani a WhatsApp ɗinka, wanda ya kamata kana yin amfani da shi domin kana jin daɗi amfanin da WhatsApp ɗinka. Da haka ko shakka bana yi, na san wannan application ɗin zai burge ku sosai. Da haka kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta ku danna wannan bidiyon alamar like, sannan ku share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Yanzu mu je nuna mana yadda za ku ɗauko wannan application ɗin da yadda za ku yi amfani da shi cikin sauƙi. Idan kuma dan uwa kana kallon bidiyon ma YouTube ne, kai tsaye zaka zo ka danna kan sunan wannan application ɗin ko kuma kan sunan wannan bidiyon. A nan ƙasa za a ce ma wannan shine link ɗin application ɗin. Kai tsaye kana danna shi zai kai inda za ka ɗauko wannan application ɗin. Sannan kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa. Okay yan uwa, bayan kun gama installing ɗin wannan application ɗin, zai zo ma a wayarka kamar yadda kuke kallo. Wannan shine fuskar wannan application ɗin, yana da abubuwa sosai da sosai, na tabbata da zai burge ku. Kamar yadda kuke kallo yanzu, misali matsalar farko, idan mutum WhatsApp ɗin shi yana kamewa, ma'ana kaya sun mai yawa, bidiyo, photo, folders da virus haka sun mai yawa, kai zai shigo nan kamar yadda kuke kallo, WhatsApp cleaner. To a nan zai yi lissafi, zai lissafa ma duk abubuwan da yake ci ma mai guri. Misali nan ɓangaren image, nan document, nan video, stickers, abubuwa da yawa. Nan zaka zo ka goge duk abin da kake so goge, domin anan zaka gano duk wasu photo da kake da ita, ko kuma bidiyo, ko kuma document, ko wasu stickers, ko kuma wasu database a nan ɗinka. A nan zaka ga yana lissafi, da ka ya gama lissafi shikenan zai kawo maka duk bayanat ɗinka. Ok, kamar yadda kuke kallo yanzu ya ce ya ci min 1.15 gig. Kai tsaye zaka iya zuwa nan ka ga bidiyon ka, a nan zai yi searching. To anan kamar yadda kuke kallo, duk wani abu da kake so ka goge a wayarka wanda ya shafi photo zaka iya goge shi ana. Sai abu mai muhimmanci wanda ya kamata na yi muku bayani a kansa shine misali ɓangaren status. Misali idan baka amfani da GB WhatsApp, kai tsaye duk status din da aka dora a WhatsApp ɗinka zaka gan shi anan. Kai tsaye zaka zo ka danna, idan kana son ka ɗau wannan, kai tsaye kana ɗauka, kana danna nan, yanzu shikenan kayi save din wannan a wayarka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai abu mai muhimmanci da ne mana bayani a kansa shine wannan. Misali idan kana so duk wani sako da aka goge kana ganin shi, kai tsaye misali zaka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, zaka zo ka ba wannan application din dama. Ga sha nan misali sai mu zo mu kunna shi. Bayan mun kunna sai mu ce allow. To yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan WhatsApp din duk wanda ya goge sako, duk wanda ya turo maka sako ya goge shi, to za ka ga saƙon ana, domin za ka gane me mutum ya ce, mene ko wani abin ya rubuta baya so ka gani, ko ma menene za ka na gani. Da haka idan kana amfani da wannan application din, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka gano duk wani sako da Aka turo maka wanda aka goge shi. Sai wani abin mai muhimmanci a wannan application din shine wannan, kamar yadda kuke kallo, direct chat. Misali idan ka wani misali ka ga alamun aiki, ko kuma kana so ka yi wa wani kamfani magana ba ka so ka saving number su, ko kuma kana so ka yi wa wani magana ba ka so ka saving number sa, kai tsaye zaka zo nan ka rubuta number sa, ka ɗauki code ɗin ƙasarsa ka rubuta, kai tsaye sai ka sa direct chat, kai tsaye zaka fara mai magana ba tare da ka yi saving number sa ba. Sannan akwai wani abu da wannan application din yake da shi wanda sauran ba su da shi. Wannan shine theme, kamar yadda kuke kallon sa. Nan ba network mai ƙarfi, amma zaka iya searching domin ka samo theme masu kyau wanda zaka dora a WhatsApp ɗinka, wanda na tabbata hakan zai taimaka maka domin kana canza salon wannan ɗin naka. Kamar yadda kuka sani, canza theme yawanci zaka gani a GB ne, amma wannan application ɗin zai taimaka maka ka canza theme ɗinka na WhatsApp normal da kake amfani da shi, wanda zai ba mutane dama a yi maka hacking ba cikin sauƙi. Ok yan uwa, duka duka a nan bidiyon namu zai da sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana da wannan bidiyon. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.